Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Ahmad ya shigo gidan yana kuka, ya zo gurin Ummu yana kuka yake cewa, "Anti, kin ga dai Cizoba ta dake ni ko? Wajen na bi ta kan wasan su." Ta ce, "To ban da rigimin Ahmad, ina kai ina taka musu wasa, kai da ka dawo daga Islamiyya, maimakon ka maza ka zo gida ka kawo ladanka, sai ka tsaya ƙofar gidan su Cizeba? Hakan babu kyau, ka ji ko? Kar ka sake." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ita kuma zan je na kai ma momin ta kashedi idan Allah ya kai mu gobe, ka je? Cike da murna Ahmad ya ce, "Eh antina, Allah ya kai ki, Allah ya kai ki. Yauwa antina, Allah ya kai ki maka sau 100." Dariya Ummu Kulsum tai tana faɗin, "Amin Ahmadina." Maman Ahmad da ke bayansa ta ce, "Wai daman kin shigo?" "Wallahi na shigo anti, taɓas nake bana son shigowa kicin ɗin nan. Na ga abincin yunwa ta ƙaru shi yasa. Ha ha ha, anya wannan azumin zai kai labari kuwa?" "Allah anta zai kai insha Allahu, sai na gama shi, saura biyu fa ya rage. Yau idan na kai uku, to Allah ya taimaka, shi yasa na yi nawa da wuri na huta." Miƙewa Ummu tai ta nufi kicin ɗin ita ma. "Ai kin yi dabara wallahi anti, ni ma a time ɗin muna tsaka da exams ne wallahi shi yasa. Shi yasa bana ko sita Shawwal ban yi ba fa. Allah dai ya bamu ladan niyya." "Amin," Bida ta karɓe tare da yi wa Ummu sannu da dawowa. Suna a kicin ɗin har aka kira sallar magariba. Ummu sai tambayar su take, wai wannan uban abincin da aka yi duk wa zai ci sa? Ko su ma duk za su ci ne a matsayin abincin dare? Maman Ahmad ta ce, "Kusan hakan za a yi, don ba za mu bari ki ci daɗi ki fi mu ƙiba ba." Murmushi Ummu Kulsum da ke cin dabino ta yi, ta ɗauki kofin ruwa ta sha sannan ta fice zuwa ɗakin yin sallah. Ana idar da sallar magrib suka nufa gida shi da Attahir. Bili kawai suka iske a falon don tana fashin sallah. Ta yi musu sannu da zuwa, a zuciyarta tana ma Ummu Kulsum dariya. Ashe ya Aman ne baƙon da Maman Ahmad ta ce zai zo shan ruwa. Lallai yau akwai kallo. Shi dai Aman kai tsaye ma dining ya nufa, don ba yau ne ya fara zuwa shan ruwa gidan ba, idan ya azumin Litinin da Alhamis. Ba komai ke kawo shi ba kuma sai abinci irin namu na Hausa, don Desmond ba iyawa ya ba. Ko ya kamanta yi baya yi masa daɗi, shi yasa in har yana buƙata baya cutar da kansa sai ya ce Maman Ahmad ta yi masa, ita ko bata taɓa gajiyawa ba da yi masa. Matsowa Attahir ya kusa da shi yana faɗin, "Ajiwa, ni kam dai bari na watsa ruwa." Kansa kawai ya ɗaga masa ba tare da ya yi magana ba, sai ƙoƙarin buɗe kwanukan saman dining ɗin da yake yi, hankalinsa kwance tamkar a gidansa. Yana ƙoƙarin zuba kunu a kofi, Ummu Kulsum ta fito daga ɗakin, tana waya da Umar da ke mata barka da shan ruwa. Sam bata lura da shi ba, sai dai tabbas ta ji ƙamshin turarensa. Hakan kuma bai sa ta kawo a ranta yana kusa ba. Kujera ta ja ta zauna, suna yin sallama da Umar. Tunda ta fito shi kam idanuwansa ya sauka a kanta, har ta ƙaraso yana mata kallon ƙasa-ƙasa. Amma sam babu wanda zai fahimci hakan, sai shi da yake yi. Kusan gagararsa zuwa kunun ya so yi, sai dai ya dake har ta ƙaraso wajen. Yadda take magana ƙasa ƙasa a wayar ne yasa bai ji me take faɗa ba, amma hakan ya soki zuciyarsa sosai. Ajiye wayar Ummu tai tana murmushi mai sauti, sai dai tana ɗagowa da nufin ɗaukan kunu ta zuba idonta ya sai dai tana ɗagowa da nufin ɗaukan kunu ta zuba, idonta ya sauka a kansa. Ya wani basar yana motsa kunun da ya zuba sukari, tamkar bangan. Tuni fara'ar fuskarta ta ɗauke, a ranta tana mamaki shi kuma me ya zo yi? Har da yi wa mutane ɗare-ɗare a dining? Ai kuwa ta ɗau alwashin ba za ta tashi ba, don haka ai kuwa ta ɗau alwashin ba za ta tashi ba, don haka ita ma ta basar tamkar ba ta gan shi ba. Ta ɗauki kunun da ke gabansa ta zuba tana kuma wani ciccije baki, ita a dole kar a kawo mata raini. Duk motsinta yana kallonta, jira yake ya ga za ta gaishe shi. Kununta ta gama zubawa ta ɗibi ƙosai tare da farfesun kifi.
Fuske abinta tana ci hankali kwance, har da ma yanga ta neman magana. Babu wanda ya kula ɗan uwansa a cikinsu, sai dai kowanne yana satar kallon ɗan uwan nasa ta gefen ido. Saƙo ya shigo wayar Ummu Kulsum, hakan ne ya sa ta ɗaukar wayar, don tana kyautata zaton A Wahid ne. Ilai kuwa shine ta buɗe saƙon kamar haka. Safiya ta shuɗe, rana ta gushe, yammaci ya wanzu, alkhairin Allah ya kai gare ki ma'abociyar kamewa, barka da shan ruwa. Naki UMA. Lallausan murmushi Ummu Kulsum ta saki, inda ya kusa sumar da Aman da ke satar kallonta. Ya lumshe idanu ya buɗe a kanta a hankali. Ummu kam da bata san yana yi ba, reply take ƙoƙarin maida wa A Wahid, dan yau ta ji a ranta za ta fara kula shi. Jan ajin ya isa haka. Kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka, tare da alkhairin da baya yankewa har ƙarshen numfashi. Kulsum. Tana gama turawa ta kuma sakin wani murmushin. Jita kawai an take mata ƙafa da ƙarfi. Ta matse fuska saboda zafin da ya ratsa ta har cikin ƙashinta, tare da kallonsa, don ta sai sarai shi ne, kuma ya ƙi ɗaga ƙafar. Sai ma ƙara murza ta da yake tsabar mugunta, ya kuma basar tamkar baya aikata komai. Filas ɗin kunu ta ɗauka ta ɗiba kaɗan mai azabar zafi, ba tare da ya kula da abin da take ba, don waya yake dannawa da hannu ɗaya, ɗaya kuma yana riƙe da cokalin da yake shan farfesu. Ta zuba masa kunun akan hannun da ke riƙe da cokalin. Da sauri ya saki cokalin tare da wayar, yana janye ƙafarsa akan tata tare da yarfe hannu saboda azabar zafin kunun da ta shige shi. Tuni Ummu Kulsum ta miƙe ta bar wajen, ko waiwayensa ba ta yi ba. Ta koma falo dariya na cinta. Da kallo kawai ya bi ta yana ci gaba da yarfa hannun. Har wajen har ya yi jajir abinka da fari. Ajiwa lafiya? Attahir da ya ƙaraso wajen ya faɗa yana kallonsa. San fuskarsa babu walwala matuƙa, alamar ya ji zafin abin da ta yi masa har cikin ransa. Murya a daƙile ya ce ma Attahir, ƙonewa ne. Hannun Attahir ya kama yana kallo da mamaki, ƙonewa kuma Ajiwa? Garin yaya haka? Ga wajen har ya ja kamar zai tashi? Bai ce ma Attahir komai ba, sai zuciyarsa da ke ƙara wani kumbura saboda takaici. Kiran Attahir ya ƙwala ma Ummu Kulsum da ke zaune a falo. Ta amsa tana tasowa tamkar ba ita ta aikata tsiyar ba. Samu ƙanƙara a kicin. To, ta faɗa tana hararar Aman ɗin da shi ma ba ita yake kallo. Sai da ta sha dariyarta a kicin sannan ta kawo ƙanƙarar. Ta iske maman Ahmad da Bilu sun fito. Hankacif ɗin da Bilu ta kawo wanda na Ummu Kulsum ɗin ne, Attahir ya ce ta amsa ta zuba ƙanƙarar a ciki. Sai da ta harari Bilu sannan ta amsa, ta yanda Attahir ya ce. Aman dai duk yana jin su, amma bai ko tanka ba. Ko sannu da su maman Ahmad suke ta jera masa, kai kawai yake ɗaga musu. Ya masa sai kawai ya ga Attahir na shirin amsar ƙanƙarar ya masa, sai kawai ya ga ya miƙa wa Ummu Kulsum hannun. Da wani uban haushi Ummu Kulsum ta kalli hannun, sannan ta kalli Attahir, amma sai ya ce mata, zauna ki saka masa to. Fuska ta kwaɓe tamkar za ta yi kuka don takaici, amma sai Attahir ya ɗauke kansa, don shi ya ji a ransa akwai abin da ya faru. Ba haka nan Ajiwa ya ƙone ba, kuma tun da ya nuna Ummu za ta saka masa ƙanƙarar, ya tabbata akwai dalili, don ya san halinsa sarai. Ganin babu wanda ya goyi bayanta ne ya sa ta zama idonta cike da ƙwallon takaici. Da mugunta ta danna hankacif ɗin da ke ɗigar da raɓar ƙanƙara a kan hannunsa, amma ko motsi bai yi ba, duk da ya ji zafi kuwa. Haka ta yi ta danna masa cike da mugunta, har ƙanƙarar ta kusan gama narkewa. Hannunsa ya janye ba tare da kowa ya lura ba, ya ɓara mata kunun gaban Ahmad da aka zuba ma yanzu a hannu ita ma. Tana ƙwalla ƙara yana miƙewa cike da basarwa. Babu wanda zai ce shi ɗin ne ya aikata. Dukkanta suka yi suna tambayar lafiya, hawayenta ta goge ta ɗago ta kalli Aman da ke shirin wucewa. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna, wanda babu wanda bai ji shi ba har cikin jinin jikinsa, ita da shi. Maman Ahmad, na gode sosai. Allah ya raya Ahmad ya kawo ƙannensa masu albarka. Attahir na wuce. Kallonsa suka yi yayin da hankalinsu ke kan Ummu Kulsum. Bai jira amsar kowa ba ya fice abinsa. Hakan ne ya saka Ummu Kulsum saurin faɗin Allah ya isa. Allah ya saka min. Wani murmushin da bai shirya ma zuwansa ba ne ya suɓuce masa, ba tare da ya juyo ba ya ƙarasa ficewarsa. Ita da yake makonin ya wuce nata bai tashi ba, sai dai zafi da yake mata. Ummu Kulsum, wannan ya tabbatar min da ke ce kika ƙona Ajiwa ko? Attahir ya faɗa yana tsare ta da idanu. Baki ɗin tura gaba tana share ƙwalla. Yaya shi ne fa ya fara taka ni, ke kuma sai kika ƙona shi ko? Maganin ki ai, na kula san baki gama sanin halin Ajiwa ba. Idan har kika ce ta wannan hanyar zaki bi ki rinƙa masa abu, wallahi wahala zaki yi ta sha, dan ba raga miki zan yi ba.
Ita dai bata ce komai ba, sai maman Ahmad da ke mata sannu. Bili kam tana jin tushen zancen sai ta hau dariya, dama ta yi zargin hakan. Da ƙyar Basiru ya samu Minal ta bar shi ya tafi Dalau gaida su baba. Ya so su je tare, ta ce ba za ta je ƙauye ba wallahi. Shi dai da ya zama masa tilas ya je. Sati ɗaya kuma ta bashi kacal, babu tunanin komai ya amince, sai ka ce ita ce mijin shi ne matar. Tsananin son da yake mata ne ya sa ko kaɗan baya iya ƙetare maganarta, ga kuma daula da ya samu kansa a ciki, wadda baya fatan ko a mafarki ta yanke masa. Yau ma dai kamar koyaushe yara bin motarsa suke yi tamkar yadda suka saba. A duk lokacin da baƙuwar mota ta shigo ƙauyen, da murnarsa ya shiga cikin gidan nasu da ya gama lalacewa, katangar gaban gidan ma ta faɗi, sai dannewa aka yi da itacen geza. Sai dai kuma jikinsa ya yi sanyi ƙalau tun da ya sallama a cikin gidan, don ya iska tashin hankali. Baba kwance babu lafiya sosai, don haka ya rikice, bai ko zauna hutawa ba, suka ɗauko shi zuwa Zaria asibiti. Tun da ran da Aman ya zo gidan shan ruwa ba su sake haɗuwa ba. Allah dai ya so ta wajen da ya sa mata kunu bai tashi ba, tun ma a daren ya bar zafi. Yau tana makaranta baba ya kira ta, bayan sun gaisa yake cewa, Ummu Kulsum, dama magana nake son mu yi. Natsuwa ta kuma yi sosai, murya a sanyaye da ke nuna alamun a gajiye take ta ce, to baba, ina jin ka. Ummu Kulsum, ba kya ganin zuwa yanzu ya kamata ki fidda miji ki yi aure kuwa? Tun fa muna ɓoye wa mutane akan zaman ki babu aure, wata rana za ta bayyana kowa ya sani. Ni ko bana fatan hakan gaskiya, dan maƙiya za su yi mana dariya. Idonta ne ya kawo ruwa cike da hawaye, amma ta ɗaure ta haɗiye su bata bari sun zubo ba. Ta gyara zamanta tana kuma raunana murya saboda ɗacin da take ji a maƙoshinta har zuciya. Baba, ka yi haƙuri, insha Allahu zan yi, amma ka ga watanni ya rage min na gama shekara ɗayan nan. Katse ta baba ya da faɗin, na sani Ummu Kulsum, dan Alhaji Mahmud ya yi min bayanin komai. Jiya mun daɗe tare da shi a kan maganar ki, shi ma kuma ya amince da maganar ki fidda mijin aure. Idan son samu ne, da kin kammala shekara ɗayan nan sai a kai ki ɗakin ki. Mun yi maganar da Hajiya Yaya da Gwaggo Hinde da babanki Alhaji Abubakar, kowa ya amince da hakan. Yanzu kam dai kasa riƙe hawayen ta yi suka ziraro bisa kumatunta masu ɗumi, muryar tana rawa ta ce, shikenan baba, insha Allahu zan yi ƙoƙari ko don na saka farin ciki. Yauwa Ummu Kulsum, Allah ya albarkaci rayuwarki, kin ji ko? Amin ya rabbi baba, na gode. To masha Allah, kukan ya isa haka kin ji? Share hawayen, Allah ya baki miji na gari. Murmushi ta yi tana share hawayen, tana son babanta, dan shi ma yana nuna mata ƙauna sosai. Bayan sun yi sallama class ta koma, lakca ɗaya ta rage mata, don haka ana kammalawa ta yunƙurin wucewa gida, jiki a matuƙar sanyaye, don ita kan bata san wa za ta nuna ba a matsayin abokin rayuwarta. Umar yana son ta, ita kuma har ga Allah ba za ta ce bai mata ba, don ya haɗu fiye da zaton mai hasashe, sai dai haka kawai ba ta jin sa a zuciya a matsayin miji. Za ta iya auren Yaya Zaid ma, amma sam ba ta jin kanta a haka. Za ta iya auren Yaya Zaid ma, amma sam ba ta jin hakan a ranta, saboda tun fil azal ba ta ra'ayin yin auren zumunci saboda wani dalili nata. Abdulwahid, zuciyarta ta ayyana mata. Nannauyan numfashi ta sauke, komai ya haɗa a yanda kowace mace za ta yi fatan ya zama mijin aurenta, sai dai bai taɓa ba ta damar sanin halayyarsa ba. A yanda yake mu'amalantar ta kuma sam kamar ba son aure yake mata ba. A ganinta kuma halayya ita ce abin da ma'aurata ya kamata su fara fahimta a rayuwar aurensu kafin maganar kyawun fuska ko wani ƙyale-ƙyale ya biyo baya. Wannan kuskuren shi ya janyo mafi yawancin rikicin aure a wannan zamanin, har ake gaza fahimtar ina aka dosa ne. Wayarta da ke ringing ce ta dawo da ita hayyacinta, ta sauke numfashi tana ƙoƙarin lalubo ta a cikin jakarta. Bili ce, don haka ta ɗaga tana faɗin, "Baby, yaya dai?" Daga can Bili ta ce, "Komai daidai. Ca zan idan baki fito makaranta ba, ki jira ni na zo sai mu wuce kasuwar, mu yi gaba ɗaya mu huta goben kawai." Cike da gajiya ta ce, "Kai Bili, wallahi kin cika matsala, Allah na gaji sosai." "Bestie, Allah ki daure kawai mu je." "Shikenan, amma ke yanzu kina ina ne?" "Gani a taxi mana." Yanke wayar Ummu ta kawai ba tare da ta ce komai ba, ta samu waje ta zauna, zaman jiranta, yayin da maganar baba ke ci gaba da mata kai kawo a rai. Bata fi zama minti 30 ba, sai ga Bili ta iso, babu wani ɓata lokaci ta shiga suka tafi. Suna cikin kasuwa har 5 p.m. ga garin yayi masifar ɗaurewa da hadari, hakan sai ya saka Ummu Kulsum ruɗewa. Gashi duk taxi ɗin da suka tare sai su ganta.
sai su ganta da mutane. Ummu Kulsum tamkar za ta yi kuka, ba ta son ruwa ya taɓa ta saboda kanta da ke ciwo sosai. Ita kanta Bilin duk ta damu. Tafiya suka ci gaba da yi a ƙafa, suna kuma bincika abin hawa. Ga maman Ahmad sai kiransu take, babu wanda ya samu damar ɗagawa. Ita kuma a can Attahir na ta mata masifa akan tana ganin hadarin, me yasa ta bar su suka fita. Yayyafin da aka fara ne ya saka Ummu Kulsum ja ta tsaya, idon tana cika da ƙwalla. Bili ta kalle ta cike da damuwa. Ga kaya riƙe-riƙe a hannunsu. Bestiya, kika tsaya kuma? Bili, menene amfanin tafiyar tamu? Tunda dai har ma ruwan ya sauko, gara kawai mu tsaya ko mu samu mafaka. Oke, to mu tsallaka, ga wata rumfa can, cewar Bili tana kama hannun Ummu Kulsum. Zaune yake a bayan motar cikin yunifom, kayan sun masa kyau sosai, gaba ɗaya hankalinsa na kan laptop ɗin, da alama abu mai amfani yake yi. A ɗararen Osin ya ce, "Sir, ga wasu da alamu suna buƙatar taimako." Shiru ya tamkar ba zai tanka ba, har ma sun ɗan gota su Ummu da ke ƙoƙarin tsallaka titi. Ya buɗe baki da ƙyar, "Ka tambaye su idan hanyar mu ɗaya." "Okay sir, thank you." Bai sake cewa komai ba, ya ci gaba da abin da yake. Osin ya dawo baya gaban su Bili kaɗan, ya sauke gilas ɗin gefensa, ya yi musu nuni da su zo. Babu wani batun jan aji Bili ta ce, "Ummu, ina ga Allah ya kawo mai taimakon mu, saura kuma ki ce ba za mu shiga ba." Hararar ta kawai Ummu ta suka nufi motar. Bili ce ta gane Osin, kamar shi ma da tana matsowa ya shaida ta. Ya yi murmushi yana musu nuni da su zagayo su shiga. Ummu da ba ta son shiga gaban mota sai ta tura Bili. Ita kuma sai ta tura Bili gaba, ita kuma ta buɗe baya ta shige. Wasu na ƙoƙarin nuna mata ta dawo gaba ita ma, amma sam bata lura ba, sai da ta rufe motar hancinta ya shaƙo mata ƙamshin turarensa. Duk da zuciyarta bata gaskata ba, sai da gabanta ya faɗi. Shi kam duk da ya ji an shigo inda yake, bai ko motsa ba, sai ɗago manyan idanuwansa da ya yi a fusace ya zuba ma Osin harara ta miro. Osin ya san laifinsa, don haka ya saurin faɗin, "Sorry sir." Uffan bai ce ba, ya mai da kansa ga laptop ɗin. Bili da ta ga fuskarsa ta miro, ta yi saurin dafe baki. "Kut, ashe har da shi a motar," ta faɗa a cikin ranta. A fili kuma ta ce, "Ya Aman, ina yini?" Kamar zai share, sai kuma ya ɗago don ya yi mamakin ambatar sunan nashi da ta yi. Ta miro ya kalle ta, murya ciki ciki ya ce, "Lafiya lau, daga ina kike haka cikin ruwa?" "Yaya, kasuwa muka je ni da Besti. Yaya, kasuwa muka je ni da Besti. Ruwa ya rutsa mu saboda mun kasa samun abin hawa." Bai tanka ba, bai kuma kalli gefen da Ummun take ba, don amsar Bili ta tabbatar masa da ita ce. Dama tun shigowarsu bugun zuciyarsa ya canza salo, musamman da ya shaƙi ƙamshinta. Ummu ma gaida shin da Bilin ta yi ya sa ta tabbatar da zarginta akan shi ɗin ne dai ashe. Don haka ta ƙi kallon inda yake, sai ma ƙoƙarin duba kayan cikin handbag ɗinta take, ta ga babu abin da ya jiƙe ko. Ganin komai normal ta ciro wayarta tana dannawa, ji take a ranta da ta san shi ne ba za ta shigo ba wallahi. Hannunsa da ta ƙona ranar ta ɗan saci kalla, gabanta ya faɗi don ganin wajen har ya ɗaye, alamar dai ƙunar ta tashi kenan. Duk kuma sai ta ji babu daɗi, don san bata yi masa don ta cutar da shi ba kamar haka. Ko tari babu wanda ya tsakanin ita da shi, sai Bili da Osin ke ɗan hira har suka iso cikin barak ɗin. A ƙofar gidan Attahir Osin ya tsaya, godiya Bili ta yi musu, sai dai Osin ne kawai ya amsa, ita kam Ummu uffan bata ce ba. Jin Bili ta fita, ita ma sai ta buɗe motar za ta fita. Wani feshin ruwa ya feso mata a fuska, saboda ruwa ake tsulawa sosai. Saurin dawowa ta yi baya, ta maida murfin ta rufe tana sauke ajiyar zuciya, tare da narke fuska kamar za ta fasa ihu. Musamman da ta hango Bili da har tana ƙoƙarin shiga gidan. Ruɗewa ta yi ta fita da sauri, sanyin ruwan da ke jiƙa tana shiga kowane ɓargonta. Ko kallon motar bata sake yi ba, ta shige ciki. Kallo ɗaya ya yi ma bayanta ya ɗauke kansa, dan jallabiyar jikinta duk ta manne mata a jiki saboda jiƙewa da ta yi. Ya sauke ɓoyayyar ajiyar zuciya yana sauke idanuwansa inda ta tashi. Ɗan kwalin jallabiyarta da ta zame ta riƙe a hannu ne ta manta, sai handkerchief. Hannu ya kai ya ɗauke su duka yana kallo, ya lumshe idanuwansa tare da matse su a cikin hannunsa har suka ƙarasa nashi gidan yana a haka. Sai da Abbas ya buɗe masa ƙofar side ɗinsa, ya buɗe idanuwansa da suka fara canja launi a hankali. Kayansu da ya tattara ya sa a 'yar jakar gefensa ya fara miƙa wa Abbas da ke tsaye ya buɗe masa umbrella. Sannan shi ma ya fita, sam shi ba tsoron ruwan yake ba, don haka ya ma Abbas nuni da ya janye umbrella ɗin kawai. Su Ummu kuwa suna shigowa maman Ahmad ta sauke ajiyar zuciya, haka shi ma Attahir tambayoyi ya shiga jeho musu a jere sai ka ce ɗan jarida.
Sai da suka masa bayani ne hankalinsa ya kwanta. Maman Ahmad kam kofi ta kawo musu mai zafi, godiya suka yi mata da sannu. Ummu da gaba ɗaya zuciyarta ta kuma jagulewa, ɗauka ta ta wuce ɗaki akan za ta canza kaya. Babu wanda ya hana ta ko ya ce mata dan me. A cikin sati ɗaya su Suhailat suka gama binciko Fanna, ita har ma ta yi aure, amma kasancewar babban burinta cin uban Basiru, babu musu ta amince da buƙatar su, har ma ta fi su ɗaukar zafi a kan lamarin. Zaune suke a falon Fanna da ke aure yanzu haka a Abuja, kowacensu cikin nutsuwa take cin fizzarta. Kowacensu cikin nutsuwa take cin pizza ɗin gabanta, tana ɗora juice. Fanna ta ce, "Kun gane ba wai na raina shawarar ku ba, amma san ku fahimta, shi fa ɗan halak baya mai da bashin gaba da gaba. Da soyayya yau da mu har ma ya haɗa da damfara ku. Har ma ya haɗa da."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.